Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A daidai lokacin da Alhaji Aliko Dangote ya ce ya janye ƙarar da ya yi a kan Faruk Ahmad, tsohon shugaban hukumar sarrafa man fetur na ƙasa. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum sun ce dama za a zo wannan gabar tunda dai har ya sauka da kanshi. Babbar kotun jiha ta yankewa wani mutum hukuncin kisa bayan samunsa da hallaka jaririn da suka haifa da budurwarsa, amma fa ɗan gaba da fata. Kotun Shari'ar Musulunci da ke Ƙofar Kudu ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da yi wa mahaifiyarsa barazana da makami. Inda Ranka aka ce ka sha kallo, ana zargin wata mata da cinnawa gidansu wuta, inda ya ƙone ƙurmus bayan samun saɓani tsakaninta da mijinta, wai fa akan ƙarin aure. Shin kun san cewa jarirai na iya gane mutum nagari da mugu tun suna ƙanana kafin ma su kai ga iya magana? To ko ta yaya? Ku biyo mu cikin shirin. Waɗannan da ma ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin namu zai faro ne da waiwayen baya kaɗan. Idan za ku iya tunawa, kwanakin baya ne dai aka samu cece kuce a kan zargin da Alhaji Aliko Dangote ya yi a kan shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a ƙasar nan, NMDPRA, Faruk Ahmad, cewa yana amfani da mukaminsa yana ɗiban kuɗin ƙasar nan, har ta kai ga shi Faruk ɗin ma ya sauka daga mukaminsa, wanda hakan ya janyo tambayoyi da dama a zukatan al'umma tun bayan saukan nashi. Sai kuma gashi kwatsam an jiyo Alhaji Aliko Dangote ta hannun lauyansa Ogbu Onoja ya aika da takarda zuwa ga hukumar ICPC, inda yake nuni da cewa Dangoten ya janye wannan karar da ya yi. To ko me yasa? Shi ma dai wannan akwai tarin tambayoyi a bakin al'umma da suke buƙatar a fayyace musu ita. Shin sasanci aka samu ko kwa dai akwai wata a ƙasan ne, ko kuma dai tausayi ne? To sai dai fa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta tabbatar da cewa za ta ci gaba da gudanar da bincike kan tsohon shugaban hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewan NMDPRA Faruk Ahmad, duk da cewa Alhaji Aliko Dangote ya janye korafin da ya shigar a kansa. Dangote dai ya buƙaci hukumar ta binciki Ahmad a watan Disamban shekarar da ya gabata kan zargin amfani da mukaminsa wajen satar kuɗaɗen gwamnati, inda ya ce yana da hujjoji da suka tabbatar da zarginsa. Sai dai mai magana da yawun ICPC John Odi ya bayyana cewa duk da janyewar korafin, hukumar za ta ci gaba da bincike domin tabbatar da gaskiya da adalci da kuma yaƙi da cin hanci a Najeriya. Ode ya ƙara da cewa ci gaba da binciken zai nuna cewa hukumar na yin aikinta ba tare da la'akari da matsayi ko shaharar mutum ba. To sai dai fa ga masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Bello Basi Fage ya ce ai dama akwai daga tsakanin Dangote da Faruk Ahmad tun farko. Inda ya ce dama fa Faruk ɗin akwai abin da ya tare masa.
Tun a wancan lokacin na gaya miki cewa daman akwai daga tsakanin shi Alhaji Aliko Dangote da shugaban wannan hukumar. Saboda haka wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa ba ya yi wannan korafin ba ne saboda al'ummar ƙasa ko don a yi wa shi shugaban wannan hukumar hukunci, ya yi ne don kawai ya tare masa wani abu da yake da buƙata. Tunda yanzu an riga an cire shi, bukatarsa ta biya, kawai a ƙyale maganar ta wuce. Maybe wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi lauyoyin Alhaji Aliko Dangote suka buƙaci a janye wannan korafin.
Comrade Basi ya ƙara da cewa ita kuwa hukumar ICPC ta yi abin da ya kamata a nata ɓangaren.
Ta yi abin da ya kamata, ta ci gaba da bincike, kuma idan ta kama shi ta laifi ta gurfanar da shi gaban kotu domin abin ya zama izina ga ƙasa. Kar a yi irin abin da ake zargin ita hukumar da yi na yi wannan tsarin na plea bargain, daga baya a daidaita da wanda ake zargi ya dawo da wani abu, wani abu ya riƙe kuma a ƙyale shi. Kaga ba hukuma ba ce za a ce tana busa wusul, hukuma ce wacce take bibiyar me aka yi na laifi kuma tana da hurumin ta gurfanar da mutum a gaban kotu.
To yanzu dai abin jira a gani shine yadda sakamakon bincike zai kasance, tunda dai ICPC sun dage sun ce za su ci gaba da bincike, to mu kuma muna jira da fatan sakamakon bincike zai wa kowa daɗi. Yanzu kuma za mu tsallaka zuwa ga unguwar Gaida Da ke karamar hukumar Kumbotso a nan Kano, inda ake zargin wata mata da tashin gobara a gidansu bayan samun saɓani tsakaninta da mijinta. Gobarar dai ta tashi ne a safiyar yau Alhamis bayan da ake zargin matar ta kunna abin girki wato gas tare da ficewa daga gidan. Ko da wakilinmu Abba Isa Muhammad ya je domin ganewa idonsa, ya bayyana mana cewa ana zargin gobarar ta faro ne daga ɗakin girkin bayan fashewar wata tukunyar girki ta iskar gas da ake cewa matar gidan ce ta kunna ta bayan wani saɓani tsakaninta da mijinta wanda ya fara tsananta a daren jiya. Duk da cewa babu tabbacin saɓanin na da alaka da ƙarin aure da take zargin mijin nata na shirin yi. Wasu shaidun gani da ido da suka taimaka wajen kashe wutar sun bayyana cewa.
Amma muna bacci a gidajenmu sai aka tattaso mu gaya mana abin da yake faruwa.
Me ya haddasa gobara?
Kamar an ce dai faɗa suka yi matar da mijin. To bayan ta fita ta kuma sai ta dawo aka ce ta kunna wutar ta fita. Ka ji dai abin da muka sani. Ba mu tabbatar dai da abin da ya faru ba gaskiya gaba ɗaya.
Ina kwance a gida yana ji ƙarar bindiga abu. Sai haƙi ya ga ya shigowa ta cikin ramuka, an ce a lafiya ya kacin ai gobara ta kama a kusa da gidanmu. Tashi ko na hau sama muna ta ƙoƙarin kashe wuta, Allah ya sa na yanke.
Gobarar dai ta ƙone ɗakunan kwana uku da ɗakin girki, sai kayan sawa na mai gidan baki ɗaya da ma kayan da ke cikin gidan, sai wasu kujeru. Wakilin namu Abba Isa Muhammad ya kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin mijin matar, sai dai ya ce yanzu ba lokacin da zai yi magana da 'yan jarida ba ne. Haka zalika mun so jin ta bakin matar gidan, sai dai hakan bai samu ba sakamakon rashin samunta. Kasancewar gidan da gobara ta tashi na haya ne, mamallakin gidan Malam Uba Garba ya ce zai bi matakin shari'a don ganin matar ta gyara masa gidan matuƙar zargin da ake mata ya tabbata.
Ni dai gida dai nawa ne.
Haya suke kenan?
Su wannan haya suke. Duk komai ya ƙone, sama da ƙasa ta ƙone.
To me ya jawo gobara?
An ce wai gas ne.
To yanzu ya makoma gidan naka gashi ya ƙone.
Inda suka tada shi, lami lafiya su wani da shi, su koma da shi haka.
Ba za ka duba kamar an ce fishi ne?
A to Allah ya komai ta yi na gyara mun gidan shi kenan. Shi yau ya alƙawarin ma zuwa tunda ta za abu ya ja haka sai ta biya ta gyara mun gidan tsaf inda yake.
Yanzu kai ma sun ja ma kenan baba.
Sun jawo ma ko kuma sun jawo kansu.
To me jan hankalinka?
Amma mun da gyara inda yake.
Zuwa yanzu dai an kashe gobarar da ta ɗauki fiye da awa 2 tana ci tare da lalata rufi da silin da kuma sauran kayan gyaran gidan. To duk da dai an ce kishi kumallon mata, da fatan mata dai za su yi hankali su riƙa abin da ya kamata, don wannan dai ba kishi ba ne ba. Da haka ne kuma za mu leƙa sashenmu na kasuwanci, alabashi idan muka dawo shirin zai ɗora. Su kuwa direbobin kanta da ke aikin tuƙi a kasuwar Ƙofar Ruwa da ke nan Kano sun bayyana cewa akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su saka baki dangane da yunkurin da wasu mutane ke yi na ƙwace musu inda suke neman abinci sama da shekaru 35 da suka wuce. Tun da fara dai direbobin sun yi zargin cewa akwai wata a ƙasa a dangane da yunkurin ƙwace musu inda suke ajiye motocin da 'ya'yan wani mai hannu da shuni suke yi, kasancewar wannan maganan ta rikicin filin na gaban kotu. Sai dai a cewar Suleiman Abdullahi, wanda ɗaya ne daga cikin shugabannin gurin, sun bayyana mana cewa sun sha mamaki a yau da suka wayi gari da ganin wasu matasa ɗauke da kayan haƙar foundation inda suka yi wa wurin tsinke a yunƙurinsu na son ƙwace musu wurin. Duk da batun na gaban kuliya, bugu da ƙari ya shaida mana cewa shugaban ƙungiyar na hannun 'yan sanda. A ƙarshe ya yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta saka baki domin ganin an kawo ƙarshen wannan dambarwa, domin direbobin kantar da ke aiki a gurin ba su da inda za su saka kansu matuƙar wannan yunkurin na masu son ganin bayan su ya tabbata.
Akwai rigingimu da ake ta yi na filin gurin da muke fakin sama da shekara 30 ko 25 muke a wurin muna cin abincinmu. To akwai shaidanmu na cewa gwamnati ce ta ba mu mu zauna, su ma suka zo da tasu, suka zo suka kai mu gurin 'yan sanda, da kamun su je gurin 'yan sanda sun kai mu anti corruption, aka bincika aka ce to shikenan mu tafi. Yanzu kuma daga baya suka kai zone 1, muka yi ta faman zuwa wajen sati 2 muna zuwa ba wani abin nan. To lauyan mu shi ma ya kai kotu, su ma shi suka kai mu kotu. Yanzu haka saura kwana 12 mu je kotun, kotu biyu ce ke jiran mu. To yau aka waye gari da safe aka zo da 'yan sanda da masu aiki za a haƙa a foundation. Gwamnati abin da muke so ta shigo cikin wannan al'amari ta kwata mai haƙƙi haƙƙinsa, mu abin da muke buƙata kenan.
Shi ma dai wani matashi da ke aikin tuka mota a gurin ya bayyana mana cewa tashin su daga gurin ka iya ƙara yawan marasa aikin yi a jihar Kano, kasancewar a cewarsa akwai matasa da dama daga sassan jihar nan da ke neman abin da za su jefa a bakin salati da ke aiki a wannan waje.
Ni direba ne a nan wurin. Wannan wuri ne wanda Allah ya riga haɗa al'umma wanda baka san ma iya aka adadin su ba. Wasu daga wasu ƙasashe ma, wasu daga wasu garuruwa suke, kuma nan Allah ya mana rufin asiri, wasu sun yi iyalai, sun yi rufin asiri, suna zaune a wannan wuri mai albarka. Da haka zalika ba mu san irin halin da za a shiga idan Allah ya sa wannan wuri ya riga ya bar hannunmu ba. Muna roƙon gwamnati mai adalci, wannan gwamnati ta Abba Kabir Yusuf, da ta rube mu da idan rahama.
Kasancewar sun bayyana cewa ƙarar yana hannun 'yan sanda, muka tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan na Zone 1, amma ba mu samu ji daga gare shi ba. Alabashi za ku ji mu da martanin shi a labaranmu na gaba. Nan ma dai rundunar tsaro ta Civil Defense ce ta kafa kwamitin da zai bincika gaskiya abin da ya faru game da rasuwar wani matashi mai suna Halifa Usman bayan tsare shi a ofishin rundunar da ke unguwar Fagge biyo bayan zarginsa da cin wasu kuɗi. Har ma kakakin rundunar a nan Kano, Ibrahim Idris Abdullahi, ya yi ƙarin bayani ta cikin wani saƙon murya da ya aiko mana.
Muna amfani da wannan dama domin mu ƙara fitar da bayani dangane da babban al'amari na rashin jin daɗi wanda ya faru, wanda ɗaya daga cikin waɗanda suke tallafa mana wajen gudanar da aiki, wato Halifa Abdullahi, ya rasa ransa. Tuni dai mai girma kwamandan ya bayar da umarnin kafa kwamiti wanda zai bincike mai zurfi da kuma tabbatar da adalci akan wannan abin takaici da ya faru, domin a yi ma wannan bawan Allah da ya rasu adalci.
Rundunar ta kuma bayyana rashin jin daɗinta game da wannan lamari, kasancewar marigayin na cikin masu taimaka mata wajen gudanar da ayyukanta. To da fatan Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya. Idan muka tsallaka kotu kuwa, babbar kotun jiha ta yankewa wani mutum hukuncin kisa bayan samun sa da halaka jaririn da suka haifa da budurwarsa, amma faɗan gaba da fatiya. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotu.
A zaman kotun na yau, mai shari'a Aisha Ya'u ta yi karatun baya bayan da lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Safiya Alwati Yahaya, ta gabatar da shaidunta har guda uku. Shi kuma da a gurfanar ya kare kansa. Mai shari'a ta gamsu da shaidun masu gabatar da ƙara, hakan yasa ta yanke Abubakar Alhaji Sabo Tsakuwa hukuncin kisan kai ta hanyar rataya da kuma ɗaurin shekaru 3 a gidan gyaran hali. Dan asali dai an samu Abubakar da mu'amala da budurwarsa, wato Zara'u, har ta kai ta haifa masa jariri, shi kuma buƙaci ta halaka ɗan. Ita kuma ta ƙi amincewa, sai wani lokaci ya je gidansu ya karɓi jaririn, ya tura ta ta ɗebo masa ruwa, kuma kafin ta dawo ya zuba jaririn fiya-fiya a bakinsa, hakan ya sandiyar rasuwarsa. Nan take mahaifinta kuma ya gan shi kuma ya yunƙurin kama shi lokacin da yake shirin guduwa, shi ko Abubakar ya yi amfani da wani dutse ya buga masa a kansa har ya je masa rauni. Kuma wannan lamari ya faru tun a shekara ta 2022 a ƙauyen Tsakuwa da ke Dawakin Kudu. A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini aka aiki da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da yau mahaifiyarsa barazana da makami. Lawar gwamnati mai gabatar da ƙara, Barista Aliya Aminu Yargaya, ta karanto masa kunshin tuhume-tuhumen, nan take ya amsa laifin samu da makami, ya musanta yau mahaifiyarsa barazana. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 26 ga watan 1 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Ana da zarginsa da yunkurin yin amfani da makami ga mahaifiyarsa, hakan yasa ta yi ƙararsa da kanta.
Tuna gaida babana. Kafin mi sallama kuma, Dullabul Hadis Model Islamiyya da ke tudun Yola Bajallabe, a madadin mai girma Honorable Kwamishina na kuɗi Alhaji Ismail Aliyu Dan Maraya da mai girma MD KISP Alhaji Auwalu Mai Royal Bichi, na farin cikin gayyata zuwa wajen taron bikin saukar Alkur'ani mai girma na ɗalibai maza da mata su 27 karo na farko, wanda za a yi a ranar Asabar 10 ga watan Janairun nan da muke ciki da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Za a yi wannan saukan ne akan hanyar shiga Bajallabe da ke kan titin Rimin Auzunawa. Sanarwa daga Imam Ibrahim Bala Aisami, shugaban makaranta. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Labir Ismail, wanda yake fama da ciwon hanta, yana neman kuɗi kimanin naira 83,700 za a yi mai aiki, da fatan za a taimaka. Sai kuma takardar neman taimakon wata baiwar Allah mai suna Khadija Lawal da take neman kuɗin magani naira 4,800, da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukan abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.